Sujudi tilawa sujuda ce wadda ake yin ta a wasu gurare na musamman a cikin Alƙur'ani mai girma yayin da ya kasance ana karanta su, saboda abin da gurin ya ƙunsa na saƙo. Kuma malamai waɗanda suke na Alƙur'ani suna ƙididdige wannan gurare akan ko dai 14 ko 15, ala ikhtilafin bainahum, wanda ba za mu shiga cikin wannan magana ba. Hukuncinta sunna ce mu'akkada inda jumhurul ulama, ma'ana sunna ce mai ƙarfi, an so ga duk wanda yake yana karanta Alƙur'ani ko kuma ana karanta Alƙur'anin yana ji, ji irin wanda yake ya tafi da zuciyarka, ya tafi da tunaninka, hankalinka ka cokan yana kan gurin. To idan an zo inda aka yi sujudi tilawa, to kai ma ya zamanto ka yi wannan sujudi tilawa din. Sa'ilin da wasu malaman ma suka ce ai har ba wanda ya yi ji irin na tsayi ba, ka riska ana yi, hankalinka ya kai an karanta wannan gurin, to kai ma ya zamanto an so ya zamanto ka yi wannan sujudi tilawa din. Kamar yadda kuma sujada ce wadda ba a shar'anta cewa ma'abocinta sai ya yi alwala, sai ya kasance ala tahara, ma'ana sai yana da alwala sannan zai yi ta. Wannan alal qaulin rajih. Akwai malaman da suke ganin a'a, as-sujudu juz'un min as-salah, sujada yanki ne na sallah, dan haka kuma Allah madaukakin sarki la yaqbalu Allahu salatan bighairi tahur, Allah baya karɓan sallar da aka yi ta ba tare da an yi tsarki ba, ba tare da an gabatar da alwala ba. To da haka sai suka tafi akan ra'ayin tun da sujjada yanki ce ta sallah, da haka sujudu tilawa ba za a yi ta ba sai an yi alwala. Amma dai magana wadda take tafi rinjaye shine cewa wanda ma ba yi da alwala yana karanta Alqur'ani zai yi. Ba a sharɗanta kallon alƙibla ba a cikinta, amma an so ma'abocinta lokacin da zai yi ya zamanto ya kalli alƙibla, saboda ƙoƙarin yin abin da yake ya dace da abin da yake ɓangare ne na sallah, to ka bashi damar ya kasance ya tafi akan tsari ko kwatankwacin yadda ake gudanar da sallah ɗin, wancan da suka ce lallai sai an yi alwala ɗin. Kamar yadda babu laifi idan sujudin tilawa ta kama a lokutan da yake an hana yin sallar nafila, mutum zai yi bayan sallar asubahi gabanin fitowar rana da kuma bayan sallar la'asar, suka ce duk babu laifi ta yi. Mace alhalin tana zaune tana karatun Alƙur'ani, babu hijabi a jikinta, za ta iya yin sujudu tilawa. Tana karanta Alƙur'ani, tana da shigarta ta kamala, ba wai ta sanya hijabi jalbab irin yadda muke sakawa in za mu fita ba, za ta iya yin wannan sujada din, babu laifi. Ya zo zai yi ko ya yi wannan sujada din. Idan za ki yi ta, za ki kabbara. Idan kuma kin yi ta kin ɗago, shi ma zai zamanto za ki kabbara. Kin ga kenan kabbara guda nawa? Guda biyu. Ana yin ta idan ta kama a cikin sallah, ma'ana ma'abocin da yake zai yana cikin sallah ya zo ya karanta wannan ayoyi ko gurabe, riski guraben da yake akwai sujudu tilawa, zai yi wannan sujjada din. To amma suka ce kuma kowace sallah, sallar farilla da sallar nafila, sai dai suka ce idan ya zamana cewa mutum yana sallah ne salloli waɗanda ba a bayyana karatunsu, sallolin rana ko sallar azahar da la'asar, kuma ya riski gurin sujudu tilawa, sai suka ce to an so ya zamanto bai yi ta ba sai in idan ya kasance ya sanar da mamunsa da suke bin sa cewa zai yi sujudu tilawa din, saboda kai ya haifar da rudani a cikin sallah, domin ba su jin me yake karantawa. Lokacin da ya zo ya karanta, ya yi sujudu tilawa, wanda yake bin sa zai ɗauka an yi me, an tafi ruku'i ne, watakila sai ya ɗago sai ga ashe liman sujada ya, kun ga sai ya zamanto an samu rudani a cikin ibadar sallah. Amma in mutum shi shi kaɗai yake yin sallarsa, ko kuma a salloli waɗanda suke a salatul jahariya, to mutum zai iya kasancewa ya yi wannan a sujudu tilawa ɗin. Kamar yadda wanda kuma yake bin liman zai zamanto sai ya yi wannan sujudu tilawa ɗin. Ba za ka ce tun da nafila ba ce ba, bai zamo lallai sai na yi ba, tunda yustahabbu ce, to ni kawai bari liman shi yayi, ni ina tsaye ina darasa sai ya ji ya ɗago. A'a, za ka bi shi a yanda yake yin wannan sallah ɗin, domin inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. An sanya liman ne domin ya zamanto me an yi kwaikwayonsa a cikin abin da yake yi a cikin sallah. Da haka za ki bi wannan limami naki da yake yin wannan sujudu tilawa ɗin. Shi yasa lokacin da ya zamanto za a ja mutane, yana da kyau wasu masallatan za ka ga ana faɗa akwai sujudu tilawa a raka'a ta farko, saboda wani ma ko ya ji, ba kowa ba ne ya haddace wurin, wani bai sani ba.
Kuma wani sauran shi yana can baya, ba zai riski me ake yi ba, wataƙila har sai liman ya ɗago sai ki ji ana kai sujjada aka yi, sai ki ga duk sallar ta zamanto akwai ruɗani. Wani sai ya kuma yayi ruku'i ya tafi sujjada ya kuma dawowa, sai ya zamanto sallar ta samu ƙare-ƙare. Kamar yadda kuma na faɗa ɗazu, addu'ar ana yin addu'a ne kwatankwacin addu'ar da take cikin sajjada ta sallah, ko kuma ita wannan addu'a wadda nassin ta sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Wannan shine a taƙaice abubuwan da suke da alaka da hukuncin sujudi tilawa da kuma yadda za a gudanar da ita.